Gaskiya kowane ɓangaren addinai sun rasa matasa ko kuma sun rasa rayuka a ciki, musamman ma a binciken da muka tashi da shi yau da safe. Bisa mun ci gaba da binciken irin gawawwakin da ake da su, mun gano wasu daga cikin mutum biyu ma wanda ɓangaren Kiristocin suka binne, wanda musulmai ne, wanda suna cikin gawawwakinsu da suka ɗauka, amma kuma daga bayan musulmai sun nemi wasu gawawwakinsu sun rasa ko wasu mutanen su, an gano mutum biyu daga cikin waɗanda su ɓangaren Kirista suka binne wanda musulmai ne.
To Bashir Tunusiya, wakilin DNN Hausa a garin Jos. Yau an ce an wayi gari da samun rikici tun bayan sassauta dokar takaita zirga-zirga. Menene gaskiyar al'amarin da yake faruwa yanzu haka a nan Jos?
Eh, wato tabbas an sami wannan ɗan tashin hankali a yau bayan gwamnatin jiha ta sassauta doka daga ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 3. To bayan buɗe dokar da aka yi, aka samu kuma misalin ƙarfe 10 haka saura aka samu yankin anguwar Rukuba da ya haɗa da yankin Nasarawa. Sun kankanin lokaci aka samu wasu matasa daga yankin anguwar Rukuban suka taso suka fara jifa da duwatsu a yankin da ya shafi gefen Nasarawa, wanda ya kai daga har aka fara samun harbi daga wancan ɓangare na wato bindiga mai ɗauke da Boris. Daga nan ne kuma sauran yankuna da suke cikin garin Jos ɗin suka fara ɗaukan ganin jin labarin abin da ya faru a daidai yankin anguwar Rukuba zuwa yankin Nasarawa.
To Bashir, ka ce harbin bindiga musamman ma da Boris daga jami'an tsaro ne ko daga mutanen gari?
A wancan daga mutanen gari ne wanda ya fara aka fara yi wannan din daga mutanen gari ne, ɓangaren mutane da suka fito daga yankin anguwar Rukuba. Daga nan aka fara samu, wanda a yanzu haka akalla akwai mutum 10 zuwa 12 wanda suke asibitoci a nan cikin garin Jos, wanda wancan harbi na farko shine fara samun su, duka suna kunci suna karɓar magani yanzu haka.
To akwai batu da ake cewa wasu rahotanni na cewa akwai wanda suka rasa rayukansu, me gaske wani al'amari?
Eh, tabbas an sami wanda suka rasa rayukansu, wanda musamman bayan harbi da Boris din, daga baya an samu wasu harbi, akalla wani ma yana zaune a shagon shi harbin ya je ya same shi. A wannan lokacin da shi ma an samu kusan akalla mutum huɗu zuwa biyar ka mutu daga harbin. Daga baya kuma sai aka samu daga wasu yankuna daban, wanda hanya ce wanda ba musulmi ba zai bi ta gurin, da kuma hanya ce wanda musulmi zai bi ta gurin. To da nan ne aka samu irin wannan ɗauki ɗaɗɗe ɗin da aka samu yawaitar gawawwaki a yau ɗin a cikin garin. Bayan nan kuma an sami saboda irin fitowar da aka yi bakin anguwanni, domin kowanne suna da shirin ɗaukar ramukon gayya. To hakan ya sa jami'an tsaro su ma suka fito domin daƙile tashin hankalin da yake faruwa. To a nan ma shi ma an sami harbi daga jami'an tsaro, wanda shi ma ya yi sanadiyar rasa rayukan wasu daga cikin matasa a kowane ɓangare.
To akwai wasu mutane na cewar wannan rikici yana da alaƙa da ingiza mutane a zo a yi rikici da ake ganin wani ɗan ƙasar waje ya zo ya yi. Ya kake kallon wannan al'amari a matsayinka na ɗan jarida, kuma ka zagaya gurare da yawa a birnin na Jos?
Eh, tabbas wannan abu ya faru, kuma a hangena tabbas bayan faruwan abun a shekarun jiya bai fi da minti 10 ko minti 20 ba, wannan fuska ta wannan batu ɗan Amurka ta fito a gurin, wanda yake nuna gashi da ake kisa ko kuma ake kashe waɗanda ba musulmi ba, kisan da bai dace ba, wanda har yana nuna wuta tana ci a bayansa. A wannan lokacin kuma wannan wutar da take ci a bayansa, musulmi ne aka kona da shi da mashin ɗinsa aka kona, ba wanda ba musulmi ba ne. To gaskiya wannan abu ya nuna tabbas akwai shiri ko kuma ingiza wasu domin tada wannan rikici a cikin garin Jos.
To akwai rahotanni da aka samu na cewa an kama wannan mutumi ko kuma wani mataki daga ɓangaren gwamnati?
Eh, tabbas bayan mun raka gwamna inda abin ya faru, cikin jawaban gwamna ya nuna tabbas an kama wannan, kuma ya tabbatar jami'an tsaro na DSS su yi ƙoƙarin bincike sosai a kan shi da kuma dalilin zuwan shi da kuma lokacin abin da ya kawo shi wannan guri bayan faruwar lamarin.
Na to Bashir, waɗanda suka rasa rayukansu a iya cewa na ɓangare ɗaya ne ko kuma na kowane ɓangaren addinai sun rasa rayukansu?
Gaskiya kowane ɓangaren addinai sun rasa matasa ko kuma sun rasa rayuka a ciki, musamman ma a binciken da muka tashi da shi yau da safe. Bisa mun ci gaba da binciken irin gawawwakin da ake da su, mun gano wasu daga cikin mutum biyu ma wanda ɓangaren Kiristocin suka binne, wanda musulmai ne, wanda suna cikin gawawwakinsu da suka ɗauka, amma kuma daga bayan musulmai sun nemi wasu gawawwakinsu sun rasa ko wasu mutanen su, an gano mutum biyu daga cikin waɗanda su ɓangaren Kirista suka binne wanda musulmai ne.
To zuwa yanzu da yake gashi yamma ta fara yi, ya yanayin kake ganin yanayin al'umma da yanayin zirga-zirga?
Eh, alhamdulillah, tun safen da abin ya faru a zirga-zirga bai tsaya ba a cikin garin. Ana zirga-zirgan da a inda ake iya yin zirga-zirgan, amma dama dokar na tsaya ƙarfe 3 ne na yau. To yanzu haka ƙarfe 3 ta yi, a garin ya tsaya shiru, babu kowa, sai ɗaiɗaiku da suke ko jami'an tsaro da suke zirga-zirga akan babban hanya. Domin yanzu haka ma ina tsaye akan babbar hanya wanda ake kiranta Bauchi Road, babu kowa sai jami'an tsaro, sai kuma ire-irenmu da muke tsaye akan wannan hanya domin gane ma idan mu abin da ke faruwa.
Akwai wasu yankuna ne da za a iya cewa kai tsaye nan ne rikicin ya fi shafa?
Eh, musamman a yau gaskiya a yankin abin da shafi a unguwar Kuba da Nasarawa, sai kuma yankin inda ya shafi babbar makarantar jami'a ta Jos. Amma duka jami'an tsaro sun yi ƙoƙarin tsaida abin bai nisa ba sosai.
To masha Allah Bashir, muna godiya, kuma idan da wani abu ma ƙara taɓo ka ko kuma ka taɓo mu.